Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu kallo da sauraron mu a wayannan tashoshi namu na kafofi na zamani, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda jagoranmu, shugabanmu, Allah ya gafarta masa da rahama, a Sheikh Ismail Idris ya saran daji ya asasa wannan ƙungiya mai albarka. A yanzu jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi zuwa rassa da masallatai, muna muku fata na alkhairi da kuma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
Wannan kafofi, kamar yadda ake bibiyan mu, akwai JIBWIS National Headquarters Jos, Bauchi State, akwai FAC of JIBWIS Bauchi State, akwai Imam Abdullahi Hashim, akwai JIBWIS Masjid Kasuwar Shanu, da kuma insha Allahu wannan batu da za mu tattauna, gidan talabijin na Attakawa TV da ke Kaduna da kuma Al-Irshad, babbar tashar mu ta wannan ƙungiya mai albarka, insha Allah za su saka. A yau wannan gari namu na Bauchi, musamman wannan masallaci namu mai albarka, masjid da yake Kasuwar Shanu, mallakar wannan ƙungiya mai albarka, mun yi babban bako wanda ya zo shi domin ya tattauna da mu, kuma ya zo shi sada zumunci. To muke amfani da wannan dama domin mu samu tsaraba da alkhairan da malam ya zo da shi. Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, ina farin cikin gabatar muku da babban bakonmu. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da malam sananne ne a wayannan kafafe na zamani, a dukka na social media da kuma talabijin an san shi, babu laifi mu sake taskiya akan shi malam. Bakonmu na yau shine alkalin shari'ar Musulunci a jihar Kaduna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu wanda suke gabatar mana da wa'azi a mataki na ƙasa, mambari na wannan ƙungiya mai albarka, da kuma yana ba da gudunmuwarsa a kafafe na sadarwa na zamani da kuma gidajen rediyo da talabijin mallakar gwamnatin tarayya da jihohi, Alƙali Abubakar Salih Zaria. Akramakallahu, muna sake marabtarka a Bauchi.
Alhamdulillah.
Malam, ka zo ka Bauchi, kuma babban dalili ne ya kawo ka wannan gari na Bauchi a yau. Kafin mu je ga tambayoyinmu, yana da kyau masu kallon mu su san dalilin da ya sa ka zo Bauchi kafin mu je ga maudu'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa al'ummar musulmi, makasudin zuwa na Bauchi, na zo zumunci ne na auren ɗana, ɗan ɗan uwana, Alhaji Yusuf Lawanta, shugaban kwamitin wa'azin matasa na Bauchi Local Government. Wannan shine munasabar da ta kawo ni garin Bauchi a yau. Alhamdulillah.
To alhamdulillah malam, mun ji munasaba mai kyau, musamman abin da ka ambata, kalma ta aure. Aka makallahu, kullum ana wa'azantar da mu akan kalma ta aure. Shin menene aure ne a addinin Musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Aure wata aya ce daga cikin ayoyin Allah. Aure sunna ce daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da na ce aya ne, Allah da kansa ya faɗa cikin Suratul Rum: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah da ake gane girman Allah, Allah ya halitta mana daga kawunan mu matan da za mu aura don mu samu natsuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da ƙauna tsakanin mata da miji. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin al'amarin aure akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke masu tintintini. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan ya ce annikahu sunnati, aure sunna ta ce, faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure yayi ne na annabawa, domin Allah ya ce wala qad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa zurriya. Haƙiƙa mun aiki manzanni gabaninka ya Rasulullahi, mun sanya musu mataye, mun sanya musu yayaye. To me ake kira auren? Abinda ake ce ma aure shine haɗuwar jinsi guda biyu, mace da namiji, ta hanyar da shari'a ta yadda da shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidi adil. Aure bai zama aure sai an biya sadaki.
Sai an samu waliyai, waliyin amarya da wakilin ango, sai an samu shaidu. To da zarar waɗannan abubuwa uku sun haɗu, to aure ya haɗu. An samu wato alaƙa tsakanin jinsi biyu, tsakanin mace da namiji, wanda duniya gaba ɗaya haka Allah ya halicce ta. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Duk wani abu da ka sani a doron duniya Allah ya halicce su ma'aurata. La'allakum tadhakkaruna, tsammanin za mu wa'astu. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya halicci ma'aurata dukkansu, sama da ƙasa mata da miji ne. Sama mai gidan kenan, Ƙasa matar kenan.
Ƙasa.
Duk wata halitta ba ta cika sai in an haɗu ta dalilin aure. Shi yasa har a dabbobi, duk inda ka ga wato kaza, za ka samu mijinta zakara, toro matarsa agwagwa, zabuwa mijinta zabo, akuya mijinta taure ko bunsuru, rago matarsa tinkiya, sa matarsa saniya. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. To wannan haɗuwar jinsi biyu, mace da namiji, bisa ka'idar da shari'a ta tsara na biyan sadaki tare da waliyai waɗanda za a yi siga, tare da shaidu wanda za su ba da shaidar an yi aure, to wannan shi ake kira aure a shari'a.
Allah ya saka da alkhairi, akramakallahu. Kamar yadda ka ambata wayannan sharuɗan aure, kuma in aka cika su an samu aure.
Na'am.
Akramakallahu, aure yana da ƙalubale, yana da kuma alkhairansa. Kaɗan daga cikin alkhairan, akramakallahu, ga wanda ba su da shi ko wanda suke da shi, yadda za su ƙara inganta su.
To, aure yana cika halittar ɗan adam. Duk wanda yake so ya cika mutum, to ya aure. Duk yanda mutum ya kai ga matsayi ko dukiya ko mulki ko tashe ko haiba da sauran abubuwa, da an ce ma bai da mata, sai ka ga kima shi ta ɗan sauka a tare da kai. Ba wani ɗan adam da ke cikar halittarsa ke cika irin wanda Allah ya azurta shi da samun aure.
Aure.
Sa'an nan na biyu, aure ke natsar da ɗan adam.
Cikon halatta nitsa.
Yana samun ma ɗan adam da natsuwa, domin Allah ce litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa. Mata ta samu natsuwa da mijinta, miji ya samu natsuwa da matarsa. Sa'an nan yana kawar da cutar gafla, mantuwa da kasala. Aure na cika halittar ɗan adam na wurin kawar masa da gafla, domin yana daga cikin cutar da rashin aure ke haifarwa akwai cutar mantuwa. Shi yasa ake ganin wasu kamar mahaukata. Duk mutumin da Allah ya jarrabai ya kai lokacin aure bai yi ba, to an so duk sati ya dinga zuwa asibiti ana masa allurai, ana ba shi wasu ƙwayoyi.
Na'am, akram.
Saboda da su zai har hada a samu setin rayuwar shi. Amma wanda ya aure yana samun cikar kamala ta dalilin wannan auren nashi. Daga cikin alkhairan da aure ke haifarwa akwai zuriya. Yanzu wannan auren da muka zo, matar da Allah subhanahu ta'ala ya bata ciki, bata jin kunya ta zo gidansu, ba ta jin kunya ta je gidan iyayen mijinta, ba ta jin kunya ta fito waje, saboda mai ta dalilin aure aka samu cikin. Amma ko 'yar shugaban ƙasa ce Allah ya jarabce ta da cikin shegi, Allah ya kiyaye, kar a ce za a kiran ƙarin bayani, Allah ya kiyaye. Ko 'yar shugaban ƙasa ce aka ce an samu ciki ba ta hanyar aure ba, to shigar ta cikin jama'a za ka samu cikin damuwa da ɗarɗar da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sa'annan aure rufin asiri ne, domin Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan tufafi ne a gare mu, mu ma mazajen tufafi ne a gare su, domin za a san wani sirrin da ko iyaye ba su san shi ba sai ta dalilin aure. Sa'annan aure na ƙara sanya soyayya. Kaga duk wata mace da ke waje bata gabanka, saboda me? Kana da taka a gida. Duk wanda Allah ya azurta shi da samun karuwa aure, zaka ga Allah ya rage masa yawan kallon matan mutane, da yawan kallon ƴaƴan mutane, da yawan magana da matan mutane, da yawan magana da ƴaƴan mutane. Saboda shi ma yana kishin kar wani ya masa magana da tashi matar, yana kishin kada wani ya tsaya tare da matarsa, to shi ma zai yi taka tsantsan wurin tsayawa da matan wasu.
Kai, alkhairan da aure suka kunso ba za su kidaye ba, ballantana su lissafa.
So alhamdulillah, akramakallah, mun san masu bamu lokaci suna da yawa. Akramakallah, yadda alkhairan nan suke da aure, to wanne hanyoyi ne za ka ɗan bamu shawari a taƙaice mu kiyaye sharrin da yake ciki?
To, abu na farko, taqwallahi azza wa jalla. Duk wanda Allah ya azurta shi da aure, Allah ya mashi arziki da samun tsoron Allah, to zai zauna lafiya a gidansa. Allah madaukakin sarki ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Ya ku da kuka yi imani, in har kun ji tsoron Allah, Allah zai sama muku mafita. Abu na biyu, as-sidqu fil aqwali wal af'al. Duk mutumin da yake so ya zauna lafiya a gidansa, to ya zamto tsakanin shi da matarsa maganar da zai faɗa gaskiya ne, abin da zai shigo da shi gidan gaskiya ne. Duk wanda bai da halin siyo kaza, ya fara ɗanɗana wa matarsa kaza, to ran da bai kawo kaza ba, to shi shine zakara. Saboda haka su iyayenmu mata, Allah ya ƙara musu albarka, ana so mutum ya mu'amala da su ta gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku da ku imani, ku ji tsoron Allah, ku zamo masu gaskiya. Abu na uku, hanyar da ake bi a samu zaman lafiya a aure shine addu'a. Mutum ya yawaita roƙon Allah subhanahu wata'ala, domin wai jin kai ka fi ƙarfin gidanka, ba a nan abin yake ba. A'a, ba a nan take ba. Ka roƙi Allah, sai Allah ya taimake ka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yaruddul qada'u illa du'a." Babu abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta faru sai addu'a. In dai mutum na roƙon Allah, yana addu'a, to ko Allah ya jarrabai wata fitina za ta samai ta dalilin wannan addu'ar, sai Allah ya tunkuɗe masa. Abu na huɗu, wato yadda da cewa kai kai ne mai gidan, ita kuma ta yadda da cewa ita ce matar mai gidan, domin Allah ya kasa. Kai a matsayinka na mai gida, akwai abubuwan da kai kaɗai Allah ya ɗora maka, banda ita. Ita kawai sarrafa shi ne nata: nafaqatuha, ciyar da ita, kiswatuha, tufatar da ita, sukunaha, mazauninta. Babu inda shari'a ta ce wai za ta kawo ka kawo a yi cefane. Shi yasa ake samun matsala a zamantakewan auren wasu. Maganar tufafi, eh, in na miki da karamar sallah, ke kuma zaki min da babbar sallah, ba inda shari'a ta faɗi wannan. Ko ki kawo kuɗi in kawo kuɗi a kama haya, babu inda shari'a ta ɗora wannan. An ɗora wa mai gida ne, amma kuma dafa abincin yayi daɗi, ita kuma aikin ta ne.
So alhamdulillah, akramakallahu, lura
Saka tufafin ta yi ado, aikin ta ne.
Za mu sake dawowa.
Gyara gidan, wurin zama, nata ne.
Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraron mu, ana nuna mana lokacin da aka kayyade mana na wannan shiri ya zo gaba, kuma ga malam ya koro mana musamman akan wannan maudu'i na aure. Insha Allahu, in Allah ya bamu dama, za mu sake gayyato malam domin ya ɗora abin da muka tsaya. A madadin jagoran wannan aiki, shi Imam Abdullahi Muhammad Hashim, da sauran abokan aiki, Jibrin Rabiu Babaji, Yusuf Haruna Waziri, Mubarak Ahmad Gadiya da sauran duk wanda suka taimaka mana a wannan shiri ya zo shi, da kuma kafafenmu da muka ambata na wannan ƙungiya mai albarka, mu ne muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.